Ku danna mana subscribe kamar haka. Kana ku danna ƙararrawar kamar yadda kuka gani, hakan na iya ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu a kusan kowane lokaci idan mun ɗora daga nan Muryar Arewa TV. Auren sha'awa. Al'amarin da ke ɗaukan hankali kuma ke ba wa mutane mamaki a halin da ake ciki a yanzu ga manazarta. Aure ne da ake yinsa cikin ƙanƙanin lokaci kuma ka ga an rabu. To me yake jawo hakan? Kai tsaye tukunna ga hadisi daga bakin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yin amfani da magogi ɗaya, ƙyalle ɗaya domin goge ruwan maniyyi bayan mata da miji sun sadu kan haifar da gagarumar matsala ta hanyoyi da za su ji gaba a tsakaninsu. Wannan na ƙin wannan, wannan na ƙyamar wannan, haka kuma fitintinu. Hankalinsu bai taɓa zuwa ɗaya ba, in ji fiyayyen halitta. Matuƙar in an sadu za a yi amfani da abu magogi guda ɗaya. Wannan ita ce da ake abin da yake yawan ta ɗaukan hankali, kuma shine matasa masu yin auren sha'awa na wannan lokacin shine abin da suke aikatawa. Wanda hakan dole ya kawo yawan rarrabuwan aure da mutuwan aure a cikin yanayin al'umma. Kiyayewa tare da bin dokoki bisa tsarin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mu shine zai ba mu dama wurin samun rayuwarmu ta aure ta yi ƙarko. Amfani da guda ɗaya bai yi ba, ka yi amfani da abu ka goge naka, ta yi amfani da guda ɗaya ƙyalle ta goge nata. Haɗawan babbar matsala ne, domin ko gashi nan cututtuka da kuma rarrabuwan kai da yawan mutuwan auren shi ke damun ƙasar Hausa a daidai wannan lokacin. Bincike da nazari kuma ya nuna cewa wannan yana daga cikin matsalolin. Sai mu gyara domin son auren mu ya ƙarko domin bin.